A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bayan haka, 'yan uwa 'yan Nijar, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Maman Alhassan, shugaban ƙungiyar Adrodev reshen Damagaram. Adrodev ƙungiya ce mai fafutuka akan kare haƙƙin ɗan adam da kuma ci gaban ƙasa, wanda wannan ƙungiya tana ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Alhaji Dauda Tankama a faɗin ƙasa gabaki ɗaya. Ina so in yi tsokaci akan abin da ya shahi wannan rana ta yau, La Journée de la Concorde. Kafin nan sai mu ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan shugabanni namu na CNSP, a sahun farkonsu le Général d'Armée Abdulrahman Tchiani, shugaba adali mai tsinkaye, saboda irin abubuwan da muke gani na hoɓɓasa na ci gaban ƙasa, na ayyuka kala-kala daban-daban, wanda duk ɗan Nijar mai hankali zai yi alfahari da wannan. Wannan rana ta yau, Journée de la Concorde, ana sallatar ta ne a nan ƙasanmu kowace shekara na 24 ga watan 4 na kowace shekara. Kenan an fara ta ne tun daga ranar da aka sa hannu aka yi yarjejeniya tsakanin 'yan tawaye da gwamnatin Nijar ta wancan lokacin, wanda aka yi shi a ranar 24 ga watan 4 na 1995. Wannan sa hannu ya nuna cewa, ko in ce ya ƙumshi zaman lafiya, sasantawa tsakanin 'yan ƙasa da kuma dawo da zaman lafiya a cikin ƙasarmu ta Nijar. Abin da za mu riƙe masu muhimmanci albarkacin ita wannan rana. Na farko, sa hannun karan kanshi na yarjejeniyar da aka yi 24 ga watan Abril na 1995. Kenan wannan yarjejeniya ce ta zaman lahiya da aka rattaba ma hannu tsakanin gwamnatinmu, kamar yadda na faɗi, da kuma 'yan tawayen da suke kiran kansu Organisation de la Résistance Armée, wanda suka kasance a, ko in ce suka yi ƙamari a arewacin ƙasar nan tamu. To, na ɗaya kenan. Na biyu, wannan abin da yake nihi, yana kwatanta kenan an zo ƙarshen wannan tawaye ɗin, wannan tada hankalin, wannan tarzomai, wannan ɗauke ɗaya da sauransu, makamai da suka ɗauka saboda waɗansu dalilai nasu na abin da ya shahi tattalin arziki, dalilai waɗansu na siyasa, waɗansu kuma na zamantakewa na rayuwa, da ƙorafe-ƙorafe dai da dama, wanda wannan hakan shine yasa wannan bayan Allah 'yan uwanmu 'yan Nijar suka ɗauki makamai don nuna rashin amincewarsu da waɗansu abubuwa. Sannan zai tuna mana da abin da aka yi a ƙasar nan wanda ake kira wutar zaman lafiya, wato Flamme de la Paix. Flamme de la Paix wato wani abu ne mai mahimmancin gaske wanda ya wakana a cikin ƙasar nan, wanda daga lokacin da aka sa hannu 24 ga watan 4 na 1995, akwai ɗaiɗaiku waɗansu da ba su ida amincewa ba, wanda har ya kai duka suka tattaro ga baki ɗaya suka ba da haɗin kai akan wannan yarjejeniya, Kuma suka tattaro makamansu, wanda makaman nan a gaban idon kowa a Agadez aka sa musu wuta ranar 25 ga watan tara na 2000 idan ban manta ba. Wannan makamai duka aka ƙona su, kuma makamai ne masu yawa wanda ana ƙiyasin sun kai sama da 2,200 ko har da 'yan kai. Wannan makamai, ina ce makamai ina nihin bindigogi da abin da ya kama da wannan. To duka aka ƙona su domin nuna cewa zaman lahiya ya samu yanzu a ƙasar Nijar, faɗin ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Sannan ita dai wannan rana ta zaman lafiya wato wata sallah ce wadda kamar yadda na faɗa a baya muke gudanar da ita a nan Nijar, wanda za ku ga shugabanni suna shiga gaba a kan ita wannan sallah, kuma tana da alama cewa za ka ga tsinin takobi an kafa shi ƙasa. Hakan yake nuna kenan an zo ƙarshen tashe-tashen hankula, an zo ƙarshen ɗauki ɗaya-ɗaya. Kenan a taƙaice ita wannan sallah Journée de la Concorde tana nufin zaman lahiya da kuma haɗin kan 'yan ƙasa gabaki ɗaya. To a nan nake ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da wannan shugabanni namu na yanzu wanda suka ɗauki wannan abin, ma'ana zaman lahiya, ya kasance ɗaya daga cikin muhimman ginshiƙan da suke riƙe da wannan mulki da suke tafiyar da shi a halin yanzu. Idan muka yi waiwaye a bisa kundin Charte de la Refondation, in ka ɗauki ƙudiri na biyu kenan, shahi na farko, za ka ga an rubuta cewa yana daga cikin ko kuma daga mahimman abubuwan da ko mahimman manuhohi na wannan sabon ginin ƙasa da ake cikin shi, sabuwar tahiya, sabon ginin ƙasa, sun shahi wato yaƙi da ta'addanci, tsare mutuncin ƙasa gabaki ɗaya, kare martabar ƙasa kenan, tabbatar da zaman lafiya da kuma tabbatar da tsaro ga dukkan talakawan Nijar da kuma kare lahiyarsu da kare dukiyoyinsu a faɗin ƙasa gabaki ɗaya. To kaga kenan sai mu ce alhamdulillah, wannan gwamnati tamu ta CNSP a ƙarƙashin jagorancin Le Général d'Armée Abdourahamane Tiani kenan ta ɗauki tana tahiya ne akan cewa zaman lahiya lalle shine babban ginshiƙi wanda gwamnatinmu a yanzu take tahiya a kai. To kaga kenan sai mu ce alhamdulillah. Kenan wannan shine abin da ya shahi ko ɗan tsokaci da za mu yi a albarkacin wannan rana ta Journée de la Concorde. To amma muna so mu yi kira ga 'yan uwanmu 'yan Nijar wanda ba su gane ba, suke zamane can ƙetare, kuma ko ake haɗa hannu da su ko ake haɗa baki da su domin kawo cikas a cikin ƙasa. To wallahi ku yi hattara, ku yi hattara, ko muna muku gargaɗi cewa babu wani wanda daga waje, imma baƙin mutum ne imma nasara ne, wanda za ya zuwa nan Nijar ya ce zai gyara mana ƙasanmu ko zai daidaita mana ƙasa. Ƙarya ne, babu shi. Kenan dole mu ɗin dai ne 'yan Nijar, mu ne za mu yi tsaye tsayin daka mu kawo goyon baya ga shugabanninmu domin cewa mu ga ƙasar nan ta tsayu kuma ta zama yadda ya kamata. To don haka kenan muna muku gargaɗi da kuma jan kunne da ku yi hattara. Haƙarku ba za ta ci ma ruwa ba. Ko ku tuba ku bari, in masu tuba ne, addu'a da muke yi Allah shirye ku. In kuma ku ba masu shiryuwa ba ne, to Allah dai ya san yadda zai yi da ku.
Ko ba haka ba? Sannan abin da ya shahi wannan mulki da ake cikin shi a yanzu, muna kira ga dukkanin 'yan ƙasa, ga dukkanin 'yan ƙasa 'yan Nijar maza da mata, kan abin da ya shahi mobilisation générale, kowane ɗan Nijar ya kasance yana cikin shiri. Ko da yaushe gwamnati za ta iya kiran shi, ana iya a neme shi domin kawo gudunmuwa na cikin abin da ya shahi tsaron ƙasa da kuma kare martaba ƙasa, kamar yadda ƙudiri na 43 ya ɗauki wannan mataki a cikin Charte de la Refondation. Sannan muna jinjina, a ƙarshe muna jinjina kuma muna ƙarfafa malumanmu gabaki ɗaya da shugabanni akan ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa an gabatar da wannan tsari na sa ƙur'ani kenan a kan laya ga duk wani wanda za a haɗa kai ko a haɗa baki da shi domin a kawo a zo a cuta ma ƙasarmu ta Nijar. Kenan muna jinjina ko muna ƙarfafa su ko muna ƙara ba su goyon baya cewa wannan abu ne mai kyau, kuma a ci gaba har sai saƙo ya isa ga kunnen duk wani wanda ya dace. Sannan kuma ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, akwai abin da ya kamata kowannenmu ya yi tun ma ba a neme ka ba aka ce taho ka kama. To idan ka ga wata alama wadda baka yarda ba da ita, to akwai lambobi da aka ba da 'yan Nijar, ya kamata kowa ya kira a kansu. Kamar lamba in ka ga wani wanda baka yarda da shi ba, ko ka ga wata ƙungiya ko wani gungu, ko ka ga ana shirya wani abu wanda yake abin nan dai akwai abun tuhuma, to ka gaggauta kiran 40 40 ko 40 00 ko 83 83 ko 280. An gane ko? Domin ka sanar. Idan ka yi haka, to ka gani, ka cika nauyin da ya rataya a kanka a matsayinka na ɗan ƙasa. Sannan kuma muna addu'a ga duk waɗanda suke, mu ce maƙiyan Nijar ne, 'yan Nijar ɗin da kansu wanda suke cikin gida da ƙetare, Allah shirya da su bisa abin da suke yi, in masu shiryuwa ne, in ba masu shirya ba ne, kamar yadda na ce, to Allah ya san yadda zai yi da su. A ƙarshe muna jaddada yabo da godiya da kuma ƙarfafawa ga shugabannin gargajiya wanda a sahun farkonsu Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda, sannan kuma da masu iko a sahun farkonsu gwamnan jiha Colonel Masallaci Muhammad, da kuma dukkanin préfet-préfet da AD-AD da suke faɗin jihar Damagaram gabaki ɗaya rankatakaf. Wallahi muna jinjina musu a bisa ƙoƙarin da suke abin da ya shahi mobilisation générale da kuma duk wani abin da ya shahi addu'o'i da alƙunutu da karatu alƙur'ani da kuma ayyuka ma da suke gabaki ɗaya na ci gaban ƙasa kuma domin samun zaman lahiya a cikin ƙasar Nijar. To a nan zan taƙaita sai in ce alhamdulillahi. Muna roƙon Allah mai kowa mai komi ya kare mana shugaban ƙasarmu, shugaba adali mai tsinkayen nesa, Général d'armée Abdourahamane Tiani, kuma ya kare mana dukkanin 'yan CNSP, kuma ya kare mana gwamnatinmu gabaki ɗaya, kuma ya kare mu mu kanmu talakawan Nijar gabaki ɗaya akan duk wani abin da zai iya kawo mana matsala na tahiyar da rayuwarmu cikin gida, ta cikin gida. Allah ya kare mu daga dukkanin sharrin mai sharri da makirci mai makirci da ƙulle-ƙullen mai ƙulle-ƙulle. Allah ya ba mu zama lafiya. Da haka a nan zan taƙaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.